Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri da muke karanto muku littattafai domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda wannan tashar ƙayatacciya mai farin jini take ɗaukar nauyin kawo muku, wato tashar Lafazi TV, wanda kuma har yanzu muke a cikin littafin Da'iman na marubuciya Maryam Mamuji, wanda kuma
a baya mun tsaya ne a inda lalurar Tamir ta motsa, wanda ya ringa fashe-fashe. Na Zilina bacci ta tashi ta ga halin da yake ciki, komai ya samu sai ya rotsa shi a ƙasa, ya ringa farfasa duk wani kayan gilasai a cikin ɗakin. Itan ma da ta taso kansa tana ƙoƙarin riƙe shi, kanta yayo yana dukanta ta ko'ina, ta tsorata ta firgita matuƙa, ta yi gefe ta fara zubar da hawaye sosai. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. A ranar duk wani yunƙuri da ta yi don ta ceci kanta kasawa ta yi, ta ci duka sosai a hannun Tamir, wanda sai da ya gaji dan kansa ya bingire a nan bacci ya ɗauke shi. Tun daga nan tsoron shi ya ƙara shigarta, tsoro take yi kada ya illata ta, sannan kuma yana ƙara bata tausayi, gashi kuma wani sabon laulayi take yi. Ta ringa dai ɓoye mishi a cikin satin, sai dai kuma maganinsa da abincinsa tana ƙoƙarin ta ga ta bashi, sai dai kuma da ta ga alamun lalurar shi za ta motsa takan nisance shi ne domin kada a je a yi abin da bai kamata ba. Ana haka tana cikin ɓoye masa, bata fiye bari su haɗin ba. Cikin wata 2 cikin da ke jikinta ya fara bayyana, wanda duk wanda ya san dai ciki da ya ga Nazili ya ga cewar ciki gare ta. Ta ƙara kyau, ta murmure, ta cika, ta yi ƙiba, sannan kuma cikin ya ɗan turo. Tabbas a ranar da Hajiya ta lura asirin Nazili ya bayyana, hankalin Hajiya ya tashi, ta ringa hauka a gidan na masifa da kumfar baki, tana cewa sai Nazili ta bar mata gidan. Nafisa ita ta lallaba Hajiya Zinatu ta ƙyale ta zuwa wani lokaci dan daɗi idan ya ji zai tuhume ta. Hakan ya sa ta yi tunani ta karɓi maganar Nafisa. Ranar tashin hankalin Nazili ita ce ranar da Hajiya ta saka wani ya kawo mata wata guba da za a sama Tamir a abinci ya ci ya mutu. Haka kuma ta haɗa tugun da za a kashe ita Nazili a cikin gidan. Nafisa ita ce ta ji hankalinta ya yi matuƙar tashi.
A lokacin da Hajiya take waya tana kiran wanda ta sa ya kawo mata gubar, a daidai lokacin Nafisa ta ji komai. Lokacin ta zo shiga ɗakin Hajiyan, aiko a tsorace ta waigo, gabanta na faɗuwa, ta yi sama domin ta isa gurin Nazili don ta kai mata wannan labarin, don ta ƙudurta sai ta taimake ta da kuma abin da ke cikinta, saboda zaman amanar da take yi a gidan na taimakon da mahaifin Tamir yake mata. Shi dai wanda aka ce ya kawo guba faɗi yake, "An gama Hajiya, ni dai kawai yanzu na ji alert." A daidai lokacin da Nazili ta fito ɗauke da tire a hannunta, Nafisa ta bangaje ta, tiren ya so faɗuwa. Nafisa ta yi saurin tarewa tana zara idanu tare da haɗiye wani wahalallen yawu tana damƙo hannun Nazili. Nazili suka bar ƙofar ɗakin, saboda da ta yi barin kayan to tabbas da ta jawo musu masifar da ta na wadda Nafisan ta ji. Kicin suka koma, kowanne jikinsu na bari tsabar tashin hankali. Nazili take cewa Nafisan me ya faru. Nan take Nafisan ta gaya mata, jikinta na bari tana kuka, ta silale ƙasa. Nafisa ma tsabar ruɗu kukan take dan iya kaɗuwa ta kaɗu da abin da ta ji Hajiya Zinatu ta faɗa a waya. Kuka take mara sauti sosai kamar ranta zai fita, jikinta har karkarwa yake tana shaƙewa. Cikin tsananin tausayi Nafisa ta dafa ta, murya na rawa ta ce, "Na Nazili, ina ga ki ja Satamir ku gudu wani guri nesa da inda ba za ta taɓa samun ku ba. Nazili yanzu ke ce komai na Satamir tunda babu mahaifinsa, ko don kasancewarsa uban ɗan da ke kwance a cikin ki." Ɗaki ta je da sauri ta dawo riƙe da kuɗi masu ɗan afki, ta kamo hannun Nazili ta danka mata su tana hawaye ta ce, "Ki tafi da shi Nazili, I trust you, na san ke kaɗai ce zaki kula da shi fiye da kanki." Tayar da ita ta yi, jiri na ɗibar ta tana shashshekar kuka, suka haye stairs ɗin ta kai ta har ƙofar falon ta juya. Gadon da yake kwance yana bacci ta nufa tana toshe baki saboda kukanta da yake tsananta. Ta zube a kansa tana sakin kukan gaba ɗaya sosai, ta ringa rizgar kuka cike da tausayin ya rayuwarsu za ta koma idan suka bar gidan, ya za ta yi da Tamir da ba Ne da shi ba. Ina suka dosa? Ya za ta yi da kanta Tamir da kuma abin da ke cikinta? Kiran sallar magariba ya sa ta miƙe tana goge hawayenta tare da faɗawa toilet, ta yi wanka, ta yi sallah, ta tada shi, ta kai sa yayi alwala yi sallah. Kayansa ta zuba a akwati ɗaya, tana danna kukanta, ta kama hannunsa tana kallon ɗakin, hawaye na bin fuskarta. Ta jasa suka fice gidan ba tare da kowa ya ga fitowarsu ba. Nan ko masu gadi suna cikin masallacin gidan suna sallah. Kuma wani ikon Allah, a yau lalurar ta Tamir bata motsa ba. Shi dai duk inda ta ja shi kallonta yake, in ta ɗauke kafa ya ɗora tasa.
Suna fita suka samu abin hawa suka shige. Suna shiga ta rasa ina za ta ce wa mai abin hawan ya kai su. Sai da suka fara tafiya suka yi ɗan yi nisa, mai abin hawan ya tambaye ta shin ina zai kai su. Nazili ta ce kawai ya kai su tasha. Da isar su tasha kuwa rasa inda za su raɓe suka yi. Bayan ta sallami mai tagzin da ya kai su, ta kama hannunsa suka shiga tashar. Raɓewa suka yi bakin wata rumfa. A tsorace take gaba ɗaya, banda kuka ba abin da take. Tana kallo a hankali bacci mara daɗi ya ɗau Tamir. Ta cusa kanta a tsakiyar gwiwoyinta tana rero kukan tausayinsa. Sam gara ita ta saba da wahala, amma shi bai san wata wahalar rayuwa ko ɗaya ba. Gashi yanzu bata san wace irin rayuwa za su yi a tare da su Baba Ladungo ba, domin can take so su nufa, ba ta da inda za ta je. Shin wai wace ce Nazile? Nazile Ado Buba ta kai shi ne sunanta. Mahaifinta Adamu Abubakar ɗan asalin Takai ne, kuma maraya da ya taso hannun kakarsa dan ya rasa iyayensa tun yana yaro. Ya yi karatunsa daidai misali dan headmaster ne na primary school ɗin 'yan ƙauyen. Matarsa ɗaya Ladidi, wadda ake kira da Baba Ladungo, da 'ya'ya biyu gare ta, Buba wanda ya ci sunan headmaster Malam Ado, sai Idi. Daga Ladungo har 'ya'yanta babu mai hali na kirki ko mutunci. Samsu Buba banda sace-sace da shan ƙwaya ba su san komai ba, wanda Ladungo ita ta lalata abinta, dan ko malam bai isa ya yi magana a kansu ba. Raihanat, budurwar buzayen Nijar da suka yi gobara suka rasa dukiyoyinsu da gidajensu, ta rasa iyayenta, sai aminin mahaifinta dan uwan mai gari da shi ma a can yake, kuma yayi nasa rashin sai ya zo da ita tare da matarsa da yarsa ɗaya Asma, ya haɗa su ya riƙe. Basu wani jima ba a garin ya aurar da su, ita Raihanat ga headmaster Ado da ke santa sosai, sai ita Asma a can ƙauyen ya aurar da ita gaba da su ga wani ɗan dagacin ƙauyen. Bayan aurensu da wata 5 Allah ya karɓi ransa mai ɗakinsa, ta tattara ta tafiyar ta garin su. Ita ma Raihanat dai ta koma ba ta da kowa sai mijinta, wanda gaba ɗaya rayuwar gidan san ba ta da daɗi ko kwanciyar hankali. Dan Ladungo da 'ya'yanta sun saka ta a gaba da tsangwama, ga cuta iri-iri.
Gefe ɗaya kuma ga aminiyar Ladungon, wato Iya Jimmai, da kullum tana gidan suna cutar da ita. Iya Jimmai mijinta ya jima da rasuwa, saboda baƙin cikinta da na 'ya'yanta Iro da Karima. Raihanat na da haƙuri da biyayya sosai ma kuwa, shi yasa mijinta ke tsananin santa, dan a gurinta ne kawai yake jin sanyi. A haka ta haifi 'yarta ta fara Nazile, mai kama da ita sosai sak buzuwa. Haka 'yarta ta girma, babu ranar da za su ce sun yi farin ciki a rayuwarsu ta gidan. Sai gashi gurin haihuwa ta biyu su Ladungo suka rufe ta a ɗaki tana naƙuda. Ta yi ta neman taimako tana roƙonsu, amma suka ƙi buɗe ta sai da suka tabbatar da azaba ya kashe ta. Tun bayan rasuwar mahaifiyar Nazili, rayuwar Nazili ta tagayyare, don ko wanka Ladungo ba ta iya yi mata sai idan malam da kansa ya yi mata, dan ya ɗauki son duniya ya ɗora ga 'yarsa Nazili. Tana isa sakawa a makaranta ya saka ta, duk inda za shi aiki tare suke zuwa su dawo tare. Haka har ta girma ta san kanta. Tana da shekara 11 ya rasu ya bar ta cikin muguwar ukubar Ladungo. Ta taso cikin wahala da azaba. Duk wani aikin gidan ita ke yin sa, ga sana'ar abincin Ladungo ita ke ɗorawa, duk da aikin ya fi ƙarfinta. Kuma idan ta yi ba daidai ba a aikin, Buba ko Idi take sawa ko Iro ɗan Iya Jimmai su lakaɗa mata dukan da sai ta gagara motsa ko da ɗan yatsanta ne. Ga yarinta da take ciki, a mataccen ɗakin mahaifiyarta take kwana. Bayan duk sun kwashe tarkacen kayan ɗakin suka barta da 'yar matacciyar tabarma, ga ƙofar ɗakin sun cire. A haka ta rayu ta girma a cikin su har wannan auren ƙaddara ya hau kanta. Wane ne Tamir? Tamir Z Umar, Alhaji Z Umar ɗan asalin jihar Maiduguri ne. Yana da tarin dukiya mai ɗimbin yawa wadda ya gada ga iyayensa da kuma ƙarin tashi da ya tara ta kansa. Alhaji Z Umar su biyu kacal iyayensa suka haifa kafin su rasu, shi da yayarsa da ya fi so fiye da komai, wato Hajiya Nuratu. Hajiya Nuratu na son ɗan uwanta ita ma fiye da komai, wanda duk wanda ke tare da ita zai shaida hakan. Hajiya Nuratu na aure a ƙasar Cairo saboda mahaifin mijinta Alhaji Kabir Balaraban can ne, sai mahaifiyarsa 'yar Maiduguri. Zamanta a can ya sa shi ma Alhaji Zad ya maida rabin business ɗinsa a can.
Can. 'Ya'yan Hajiya Nuratu biyu, Ismail da Ammar. Ganin da gaskiya Alhaji Zaid bai da niyyar aure ya sa ta saka shi a gaba har da hawayenta. Akan lallai sai ya aure, hankalinsa ya tashi sosai ganin yayarsa na hawaye. Ya kalle ta tare da bata zaɓin matar da ta ga ta dace da shi. Farin ciki ta yi sosai don dama akwai 'yar ƙanwar sirikinta da ta yi masa sha'awarta, Balarabiyar asalin Cairo ɗin mai suna Nisa. Ba wani dogon zance suka amince da juna, haka kuma sirikan nata ba su yi ja ba saboda suna son Nuratu kuma suna yaba halayenta, don haka sun san ƙaninta zai yi kirki kamar ta. Aurensu da shekara 7 Nisa ta haifi ɗanta namiji Balarabe sak ga tsantsar kyawu, a haka aka saka masa suna Tamir. Soyayya da gatan da Tamir yake samu ba kaɗan bane saboda ta kowane ɓangare kowa son sa yake, ba ma kamar iyayensa da Hajiya Nuratu da ke jin sa fiye da 'ya'yanta. Ga ɓangaren dangin Nisa masu tashin dukiya mai ɗimbin yawa a garin, su ma tsananin ƙaunarsa suke. Haka ya girma a sangarce har sai da ya yi shekara 15 kafin mom ɗinsa ta ƙara haihuwar mace ta ci sunan Fanna. Tsabar dukiyar Alhaji Zad ya sa ya yi suna sosai a ko'ina. Wanda gidan tashar Gatanmu Channel da ke Kaduna, Najeriya ta aiko da ma'aikatanta na musamman don samun ganawa da shi. Ranar da ya gana da su, ma'aikatan na komawa masaukinsu. Zinatu ta kasa zama sai kai kawo take, tana jin wani irin kwaɗayi da san Alhaji Zad ya yi mata darar bom a zuciya, wanda daga ƙarshe ta ɗau mummunan ƙuduri a kansa. Ko da ta dawo Najeriya, gidan aminiyar ta Hajiya Karima ta nufa ta fesa mata aiko nan suka ɗunguma gidan abokiyar cin mushen su Hajiya Bilki. Daga nan suka ɗunguma gurin boka. Bayan uwar dukiyar da suka kashe, aikin sa ya fara ci, don kuwa tana kiran wayarsa kiran farko da ya ɗauka ta fara masa bayanin kanta, ya dasa kiran sai gashi bayan kwana 2 da kansa ya kira. Sannu sannu aiki ya fara ci, sai ga Alhaji Zaid har da zuwa Najeriya gurin Zinatu, inda anan ne suka yi aikin su na ƙarshe akan nasa, wanda bai koma ba sai da aurenta a kansa. Dukiya da daular da ya sakar mata ne ya sa nan da nan ta canza ta zama hamshakiyar hajiya, dan dama can ba yarinya bace. Ta dan kwana 2 duniya ta dawo musu sabuwa, ita da aminanta da mahaifiyarta Hajiya Sabuwa, da ita ma boss ce harkar bin bokaye kafin mijinta ya rasu. Kairu kuwa sannu a hankali suka fara ganin canji daga Alhaji Zad, dan yanzu akai akai yake zuwa Najeriya kuma yakan jima a can. Tsananin san da yake wa matarsa da ɗansa har ma da ‘yar uwarsa bai rage ba, shi yasa ba su kawo komai ba a rai, sai tunanin kila business ɗinsa ne da yake can. Ganin daular da Hajiya Zinatu take ciki ne yasa suka kulle kullalliyar suka aika mijin Hajiya Bilki Barzahu, inda ta aure mijin yayar wata ƙawarsu gurin aiki mai tarin dukiya, shi ma da ke Abuja. Bayan sun kora matarsa daga gidan, Hajiya Karima ma wani minista ta aura. Bayan ta tarwatsa matarsa da 'ya'yansa ya kore su, ta haifi 'yarta Mina, wadda sam ba ta da tarbiyya ko kaɗan. Ganin har yanzu yana son matarsa ne yasa Hajiya Zinatu ta yanke shawarar zuwa harshen ta tarwatsa zaman, tunda an yi aikin har an gaji. Ya kasa cire su a ransa koda da minti ɗaya ne. Tana isa Kaira kai tsaye gidan yayarsa ta fara isa cikin iko da takama. Zaunawa ta yi tana murmushin keta, sai ga Hajiya Nuratu ɗin ta fito saboda an sanar da ita tana da baƙuwa. Kallon mamaki take bin Zinatu da shi kafin ta ɗan saki fuska tana mata sannu. Suka gaisa, aka aiko mata drinks, ruwan sanyi ta kurɓa tare da crossing legs tana girgizawa ta ce, "Suna na Hajiya Zinatu Z Umar." Kallon ta Hajiya Nuratu ta yi da kyau, amma bata ga alamun hauka a tare da ita ba, sai ta ɗan saki murmushin yaƙe ta ce, "Allah sarki, wani Zad Umar ɗin?" "Zad Umar ƙanin ki ni matarsa ce, tsawon shekara 3 kenan ina zaune a Abuja." Hajiya Nuratu ƙuri ta yi wa Hajiya Zinatin, tana son ta yi tunani, kwakwalwarta ta kasa, dan ita ta kasa ma tuno me Zinatu ɗin ta ce, tsabar ta ruɗe. Kafin ta ce wani abu sai ga Alhaji Zad sun shigo shi da matarsa da su Tamir. Ta saki ajiyar zuciya tana kallon sa, dan ba ƙaramin daɗin ganin sa ta yi ba a lokacin. Idanuwansa na sauka akan Zinatu ya washe baki, duk da ya razana sosai da ganinta. Ganin yadda ya saki fara'a ne yasa suka kalli juna cike da mamaki. Hajiya Nuratu ta ɗan haɗa fuska ta ce, "Zauna ka faɗa mana wace ce ita." Zama yayi yana kallon fuskar Nisa, dan ba ƙaramin so yake mata ba. Ya maida kallon sa ga yayarsa, murya ɗan tsarge ce, "Ku yi haƙuri, na so na bayyana muku ne yanzu za ku fahimta, amma kuma sai abin ya zo a haka. Zinatu matata ce, mun yi aure shekaru 3 kenan." Kallonsa suke da kyau, ba alamar wasa a zancensa bare makamancin hakan. Iya kuluwa sun kulu. Nisa ta miƙe tare da saba Fanna a kafaɗa ta fice a falon ba tare da ko gefensa ta sake kallo ba. Hajiya Nurat ma miƙewa ta yi shigewar ta yi ta bar su. Miƙewa ya bi bayanta, ta dakata da tafiya ta juyo, bata ɓata lokaci ba ta ce, "Tabbas ba ni ba kai idan har kana tare da waccan matar." Zaro ido Hajiya Zinatu ta yi dan tana laɓa tana jin su. "Lalle zan yi maganin wannan matar," ta faɗa tana kaɗa ƙafa. Tashin hankali aka yi sosai, amma aikin asiri ya ƙi bari ya sake ta.
Ga Nisa tuni ta fara ciwo saboda mugun kullun da Hajiya Zinatu ta zo da shi ta barbaɗa mata a falo, saboda ƙarfi da yaji suke zaune gida ɗaya. Tamir baya nan, yana Faris karatu. Kwanciyar hankali ta fara ƙauracewa familin don Nisa ciwo ya munana, ga Zinatu ta ƙi komawa. Shi kansa Alhaji ya susuce gaba ɗaya ganin masoyiyarsa kwance rigis ɗin. Mahaifiyar Nisa ita ta karɓi Fanna ta dawo hannunta kafin Nisa ta warke. Shekara ɗaya tana jinya Allah ya karɓi ranta, wanda kuma gurin zuwa gaisuwar munafurcin su ne Hajiya Bilki suka zo mata da wani mugun aikin da ya haddasa fitina gaba ɗaya a familin, don kuwa ƙiyayya mai zafi ta shiga tsakanin dangin Nisa da shi kanshi, dangani suke shine sanadi. Haka ma yar uwarsa Hajiya Nuratu ta yi mummunan fushi da shi, tana jin wani irin tsanarsa, shi ma haka yake jin duk tsanarsu don sun tsani matarsa Hajiya Zinatu kawai. Da haka ya tattara ya baro Cairo ya koma Paris gurin ɗansa, don yanda yake jin tsanarsu ko Fanna da ke gurinsu ba zai iya zuwa ya karɓa ba. Rayuwa ta yi wa Hajiya Zinat yanda take so, don tuni ta zama Hajiya babba, ga hutu da dukiya da suka mugun ratsa ta. Matsalar farko da suka fara samu ita ce ɗansa Tamir ya girma ya zama saurayi, ya fara ɗora su a dukiyarsa, sai abin ya fara damunta saboda yanda ta tsani yaron dan ya ɗau san duniya dan Nisa ya ɗora masa. Tamir saurayi ne ba mai wasu shekaru ba, don duka duka shekarunsa 25 zuwa da 7.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da wannan zazzafar tasha mai suna Lafazi TV, wanda muke karanto muku zazzafan littafin nan daddada kuma da marubuciya Maryam Mamuji ta rubuta. Ni da nake jan ragamar shirin, Nabila Aliyu Tudun Wada, nake muku ƙarin tuni akan cewa kada ku manta ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara tsaraina.
Kibiyar so ka yi ɗanawa zuciya kai harbi na, wayo ƙauna.